Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
To, za mu so mu ji sunan malaman.
Sunana Hafsat Abubakar.
To, Malama Hafsat, gashi kin yi tattaki zuwa Salinga TV, kika kawo mana ziyara domin ki ga inda muke da makamantansu. Kuma kika ce akwai wani labari da kike ɗauke mana da shi. To, za mu so mu ji wannan labari naki, Hafsat.
Labari na dai akan soyayya ne.
To, baki ji daɗi ba kenan.
Gaskiya ban ji daɗi ba.
To, ya aka yi?
Da farko dai na yi soyayya da wani bawan Allah. Shi ya kasance ɗan garin Zaria ne.
To.
So mun haɗu ne da shi ta kafafen sada zumunta.
Ta Facebook ne ko ta WhatsApp ne?
Facebook.
Ta Facebook kuka haɗu. Amma dai kada a ambaci suna, a dai ba mu labarin kawai.
Haka ne.
Na'am.
So mun haɗu da shi ta nan, muna hira, muna hira a matsayin abokai. Har ta kai abokantakan mu ta kai ina ba shi labarin wani abu daga cikin rayuwata. Shi ma yana bani labari. So muna tare da shi a lokacin, ni kuma ina soyayya da wani daban.
Shi dai wancan aboki ne kawai.
Shi wancan aboki ne.
Na'am.
Ina soyayya da wani daban. Shi ma wanda nake soyayya da shi, shi ma ba daɗin soyayya da shi nake ji ba.
To.
So ina yi haka, wata rana muna chatting da shi. Sai nake ba shi labari, na ce don Allah ka bani shawara saboda ga irin son da nake ma wancan. Don Allah ka bani shawaran ya zan yi ɓullo ma wannan al'amarin, in rabu da shi ko kuma in zauna wata rana zai so ni. Sai ya ce min ki rabu da shi. Ina kuka ina ba shi labari, sai ya ce min ki rabu da shi saboda baya son ki don Allah. Sai na ce mishi me yasa ka ce haka? Ya ce a da yana son ki don Allah, abubuwan da yake miki a matsayin ki na wacce take son shi don Allah da bai miki ba. So sai na ce mishi to shikenan, amma rabuwa da shi zai mun wuya gaskiya. Sai ya ce min a'a, ki rabu da shi, ni ina son ki, ina son ki don Allah, saboda kin burge ni yadda kika ba da yadda kike son wancan don Allah, ni ma ina fatan ki so ni don Allah. Sai na ce mishi a'a, ba zan iya rabuwa da shi ba, ba don komai ba saboda ina matuƙar son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba. Sai ya ce min a'a, ki rabu da shi. Haka dai ya jawo ra'ayina akan dai dole sai na rabu da wancan.
Tunda ke mace ce, an ce mata kuna da ƙaramin ƙwaƙwalwa, nan da nan za a shawo kanku.
To gaskiya ya shawo kaina.
To amma kafin mu je ga shi wancan din, menene shi wancan saurayin naki yake miki wanda har kika ji ya fara sirri miki?
Gaskiya yana min da wulakanci. Farko muna soyayya da shi, yana nuna min soyayya sosai. So da shi ɗan Kano ne, da na ce mishi to ya turo iyayen shi akan ai magana aure na da shi, sai ya ce a'a, shi mahaifiyar shi ba za ta bar shi ya aure ba saboda bai isa aure ba. Kuma ni na ga ya girma, ya isa aure, yana da sana'a, to menene kuma zai ce min bai isa aure ba? Sai ya ce min shi a'a, mahaifiyar shi ba za ta bar shi ba, ba da mahaifi, kaza da kaza. Na ce to shikenan. To irin wannan abun ni kuma a gida ana da buƙatar in yi aure. Sai na ce mishi to shikenan. To wannan abun sanadiyan na fito da maganan aure, to sanadiyan haka yasa ya fara ja baya da ni, soyayya ta gaba ɗaya baya nuna min shine.
To bari mu koma kan shi kuma wancan abokin naki da ya yi ƙoƙari ya zama masoyi, shi kuma yaya ƙoƙari?
Shi a hankali a hankali, tun ina cewa ba na son shi, ni na fi so in yi abota da shi, ya ce a'a. Ya ja ra'ayina, ya ja ra'ayina har na amince da shi. Na ce to shikenan, ina son shi. Na dawo ina son shi sosai fiye da wancan ma wanda na so a baya.
To kuma kun haɗu da shi?
Mun haɗu da shi, yana zuwa garin amma ba sosai ba. So ya dawo irin dai shi ya kasance kalan samarin nan ne masu zuwa su yi mawa mata ƙarya a kafafen sada zumunta.
To.
So a haka a haka muna tare da shi, wata rana ya gaya min magana mai daɗi, wata rana shi kwata-kwata dai shi dai gaskiya ba mutumin kirki ba ne.
To ya aka kika gane cewa ba mutumin kirki ba ne?
Saboda yanayin maganan shi, zai iya komai na rayuwan shi, shi dai ya maka ƙarya. Domin farkon haɗuwa na da shi ya ce min ai shi ga sana'an da yake yi. Amma kuma daga baya da na zo na turka shi, na ce ai, ya ce min ai ya daina zuwa ga wurin sana'an da yake yi. Sai na ce me yasa ka daina zuwa?
A'a, ai ni fa dama ƙarya nake miki sabida ina so in samu abin da nake so a wurinki. Gaskiya ƙarya nake miki. Na ce to me yasa za ka yi min ƙarya? Ni kuma a rayuwata duk zaman da nake da shi bana iya mai ƙarya. Shi kuma komai na rayuwar shi ƙarya ne. Shi ɗin yanzu zai yi hoto mai kyau ya tura min a wuri mai kyau, sai ya ce min gidansa ne. Ni kuma na ɗauka da gaske ne, don ni a gani na da mai kuɗi da talaka duk ɗaya ne a wurin Allah, a wurina kenan.
Sai ki ɗauka da gaske ne.
Amma shi bai ɗauka haka ba. Shi yana ɗauka kawai ya yi hoto ya tura ma waccan, ya tura ma waccan, shi ne burgewa. To muna dai tare da shi yana min irin wa'innan ƙaryayyakin. Wata rana muna chatting da wata ƙawata, sai na sa hoton shi a status. Sai ta ce min, "Waye wannan? Na san shi." Sai na ce, "Kin san shi?" Sai ta ce eh. Sai ta ce ai abokinta ne a Facebook. Sai ta ce, "Gaskiya ƙawata kina ruwa, 'yan matan shi sun fi dubu." Sai na ce, "To da gaske kenan?" Ta ce mai wallahi, kuma ma akwai ƙawarta da suke soyayya da shi. Ashe idan ya zo layinmu, duk zuwan da zai garin mu sai ya je wurin ƙawarta.
Sai ya fara zuwa can sannan ya zo.
Sai ya fara zuwa can, sai ya ɓata lokaci kafin ya zo wurina. Sai na tambaye shi, na tura mai hoton ƙawarta, na ce, "Ka santa? Ai wannan ai Maryam ce." Sai na ce, "Ashe ka santa kenan?" "Eh, na santa." Na ce, "To ƙawarta fa?" Sai ya fara min kame kame. Da na matsa na matsa, sai ya ce min ai ya santa. To tun daga wannan lokacin na gane cewa shi mayaudari ne, maha'inci, domin shi a nashi tunanin ma da zan ba shi kaina, da zan bi shi garin da yake, zai amince, zai yadda.
Ya nuna alaman haka.
Ya nuna alama haka. So ni dai gaskiya abin da ya sa na zo wurin nan, saboda ina so maza su daina abin da suke yi. Namiji ba zai so mace dan Allah ba. Zamanin nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba yanda za a yi namiji, kafin ka samu namijin da yake son ka dan Allah sai an bincika. Kowace mace tana so ta tsare mutuncinta, amma wallahi na tabbata mata ne suke ɗauko mu je hanyar da bai dace ba.
Mata ko maza?
Maza ne suke ɗauko mu je hanyar da bai dace ba. Don haka don Allah maza ku daina abin da kuke yi. Duk namijin da zai zo wurinka ba zai so ka dan Allah ba, sai dan ya lalata maka rayuwa. Abin nan kullum yana damuna. Babu namijin da zai so ka dan Allah, ba za a aure ka ba, sai dai a je ana cewa ai mata ga su nan kamar jamfa a Jos, kamar ledan fiyota, amma ba za a so mu dan Allah ba. Ni abin da yake damuna kenan kullum, maza ba sa soyayya dan Allah.
Yanzu dai kina kira ga maza su yi soyayya don Allah, su daina yaudarar 'yan mata.
Allah su daina yaudarar 'yan mata. Yanzu da ka fara soyayya da namiji, burin shi kawai ya ɗauke ki ya kai shi ki hotel, ya je ya wulaƙanta ki, ya lalata miki rayuwa, ko kuma ya ce ina za mu fita yawo. Abin da maza suka sani kenan a rayuwarsu. Abin da yake damuna ne kuma kenan.
To Allah ya sa mazan mun ji kuma a kiyaye. Amma ba mamaki wani ya kalli wannan shi kuma ya zo ya miki raddi, ya ce ai kuma mata haka yi, shi ma ya ba da labarin wata da ta yaudare shi.
Haka ne, mata ma suna irin haka, amma gaskiya maza sun fi yin haka, saboda yanzu maza sai ka tona za ka samu na kirki.
To Allah ya sa mana cikin na kirkin.
Amin.
Mun gode ƙwarai da ziyarar Salinga TV da kika yi, mun gode.